Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 26. Don ni a yanzu na yi raunin da ba na iya ta, duk da cewa ina son yi amma babu halin hakan. Kukan da ya ci ƙarfinta ya sa ta dakata tare da sauƙe ajiyar zuciya a jajjere. Sai a lokacin Hamra ta iya furta, "Ki haƙuri Hajjaju, tabbas kowane bawa da irin ƙaddarar da ta sallada da rayuwarsa, babu kuma mai hana faruwar hakan, sai lokacin da mahaliccin da ya ƙadarta hakan ya dakatar. Sai dai addu'a kaɗai kan sauya zanen ƙaddara. Za mu yi ta, za kuma mu dage, babu gudu babu ja da baya. Da sannu Ubangiji zai kawo ƙarshen komai, za kuma ki ga danginki, amma wannan zalunci har ina?" Hamra kenan, ai zaluncin wannan mutumin Allah kaɗai ya sani. Larai da kike gani ita ce mace ta biyu da ya yaudara, daga fadar sarkin Zubo ya auro ta. Mahaifinta ya ɗaura yarda akan malam, ba tare da sanin cewa shi ɗin maha'inci ba ne, kuma mutum mai son zuciya. Haka ya auri ‘yar nan ya haɗa mu da ita, ta kasa kwantar da hankalinta ta zauna har yanzu, gashi kuma yara tara gare ta, amma har yanzu Larai sai a hankali. Ita ma dai har yanzu tun da ta shigo wannan ƙaddararren gidan, har yanzu da nake miki magana ba ta fita ba. Lantana kuwa ba ‘yar masu hannu da shuni ba ce, kwaɗayin abun duniya ne ya kawo ta gidan nan, gashi nan kuma tana ganin kwaɗayi. Numfashi Hamra ta sauke tare da faɗin, "Allah ya kyauta, ya kuma kawo mana ɗauki." Hajjaju ta amsa da amin. Amma akwai aiki gabanmu, dole mu tashi tsaye, ko ba don kanmu ba, saboda wasu ‘yan matan da zai iya kawowa cikin gidan idan rashin wata ya samu. Sannan Hamra, kina ji ko? Kai Hamra ta gyaɗa. Yauwa, ki haƙuri da komai, kamar yadda na faɗa miki. Kin ga tarin yaran gidan nan su 23 ne cur, kuma kowa ɗan sunna ne. Yara na 12 da malam. 12? Hamra ta tambaya. Ƙwarai kuwa, Amina ita ce babba, ƙanninta 11, takwas yaran Larai ne, huɗu kuma na Lantana ne. Ki duba goben yaran da kuma kewan da za ki haifa. Mu samar da mafita ga kanunmu. Abun da na manta ban faɗa miki ba, dokar malam ita ce, in an yi amarya ita za ta ke girkin gidan. Duk da cewa dai ba yau ta fara girki ba, amma sai da gabanta ya faɗi. Abincin rayuka 20 da kusan tara? Anya za ta iya? Shirin ya katse ne da maganar Hajjaju. Kada ki damu, na san kina fargabar aikin, insha Allah ni zan sa Amina ya ta rinƙa taya ki, tunda dai koyaushe su ma a gidan suke kamar mu. Babu yaro ko yarinyar da ta taɓa fita a cikinsu, sai ƙanin Aminaye, Mas'ud, wanda malam ɗin ya ɗauke wai ya kai shi karatu. Ke fa baki sani ba, mu nan ko idon wata halitta ta mutum bata taɓa shigo mana ba. Kawai ki cire komai a ranki, ki rungumi ƙaddararki, ki kuma bi su Lantana a sannu, don kowa haƙuri yake da ita a nan. Babu komai Hajjaju, ina godiya ƙwarai da kulawarki, ke ɗin ba kishiya ba ce, yaya ce ko uwa da na rasa, kin maye gurbinsu da wannan kulawar. Allah ya saka. Babu komai amarya, ni zan wuce kada mijinki ya zo ya tarar da ni, mu kwana lafiya. To Hajjaju, Allah ya ba mu alkhairi. Ta miƙe ita ma ta bi sahun Hajjaju har ta fita ta rufe ƙofar ɗakinta da addu'a. Sannan ta ciro kiɗin ta saka ƙasan filo ɗinta. Daga nan ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Cikin baccinta ne ta ji kamar ana taɓa jikinta. Babu shiri ta miƙe zaune tana shashime. Ba ta ji kowa ba. Hakan ya sa ta koma ta kwanta cike da fargabar Allah ya sa dai ba abin da Hajjaju ta faɗa mata ba ne, na cewar mai gidan sai dare yake shigowa. Daga haka ta koma ta kwanta, sai dai ko kyakkyawan minti 2 ba a yi ba ta ji ana shafa jikinta. Wannan karon kam ta tabbatar wa kanta cewa mutum ne. A tsorace ta ce, "Waye?" Tana ƙoƙarin ja da baya. Cafkarta da aka yi ya sa ta buɗe baki za ta kurma ihu, sai dai bata kai ga hakan ba, ta ji an rufe bakin nata da nasa. Cikin wani irin salo yake tafiyar da ita, tun tana addu'ar Allah ya ƙwace ta har dai jikinta ya saki. Ganin hakan ya sa ya fara ƙoƙarin aikata mai kankat ɗin. Ita kam Hamra yau ta saddakar, sai dai tun tana jiran ta ji irin zafin da ta karanta cewa ana ji, har dai ta cire tsammanin jin hakan. Ajiyar zuciya ta sauke lokaci guda ta furta, "Allah ka tsare ni daga sharrin masharranta." Waye masharrantan? Ni? Ta ji muryar malam raɗau a cikin kunnenta.
A rarrabe ta amsa da addu'a na yi, ba da kai ba, ban san ka shigo ba, ta ina ka shigo? 'Yar ƙaramar dariya ya yi tare da janyo ta jikinsa yana shafa ta. Ita dai cikin ranta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin take furtawa. Ki daina mamaki, wannan shine lokacin da nake tarawa da iyalina, saboda haka ke ma a irinsa zan ke zuwa miki. Yanzu dai na miki uzuri, duk da cewa da bana da buƙatar kasancewa da ke, amma a yanzu ra'ayina ya sauya, ina so ke ma ki haifo min dozin. Ya kika yi shiru? Babu, ta faɗa a tsorace. Amarya kenan, amaryar malam kenan. Bari na samar da ke haske, saboda ki ga mijin naki yadda ya kamata. Runtse idanuwanta ta yi tunda jikinsu a manne yake, ta san cewa he is not, babu komai jikinsa. Buɗe idanuwanki, ya faɗa sounding so authoritative. Bakinta ta turo gaba tana faɗin Allah ya sawwaƙe. Me kika ce? Ya tambaye ta. Ni ban ce komai ba. To, buɗe idanuwanki. A'a. Shikenan, ni zan yi abin da ya dace. Daga haka ya fara ƙoƙarin gyara mata kwanciya yana shirin. Sai sumbatu yake, ita kuwa addu'ar ta ci gaba da maimaitawa cikin ranta, kamar yadda ta kasance bugun fari, haka wannan karon bai samu damar ida manufarsa ba. Hakan ya sa ya tura ta gefe tare da mayar da kallonsa gare ta. Cikin wata kakkausar murya ya ce, ke ƙaramar ƙwaro, baki isa ki hana ni yin abin da nake so ba. Me kika yi? Tsorata Hamra ta yi jikinta ya fara ɓari, idanuwanta rufe take jijjiga masa kai don ta gagara magana. In fact ma bata fahimci me yake nufi ba. Ba da ke nake ba? Ya faɗa cikin ɗaga murya da ya sa hanji da sauran kayan cikin ta kaɗawa. Kar ki yi magana, bari ki ji ko menene kika yi, zan tarwatsa shi. Ke baki kai hana ni abun da nake so ba, kuma ina so ki sani, ni Yusha'u, na aure ki ne saboda kin kasance nasarata. Taurarina da naki suka haɗu, duniya ta za ta haskaka, kuma zan samu cikar muradai. Yanzu kuwa sun haɗe, dole ne na more ki, kuma dole ki haifa min yara, don na kwaɗaitu da ke sosai yanzu. Shiru Hamra ta yi ta lafe a jikin katifar, tana sauƙe ajiyar zuciya cike da tsoro. Tun tana jin motsinsa har dai ta daina ji, hakan ya tabbatar mata da ficewarsa. So take ta mayar da kayanta, but duhu ya sa bata san yadda suka luluƙa ba. A haka ta fara shashimawa har ta samo doguwar rigarta ta saka. So take ta yi wanka amma babu damar hakan saboda rashin ruwa. Matsanancin tsoron da take ji kuma ba zai bar ta ta fita a yanzu ba. Don haka ta haƙura ta koma ta kwanta a haka bayan sake addu'ar bacci. Washe gari da asusuba Hamra ta fito, bucket ɗinta ta ɗauka cikin sanda ta nufi drum, tana cikawa ta kai. A haka har ta cika randarta ta bayi babu wanda ya fito. Hamdala ta yi ta ɗebi na wanka tukun ta yi ciki. Bayan ta tsarkake jikinta, sallah ta gabatar sannan ta binciko Alƙur'ani ta fara karanta wasu ayoyi. A kan sallayar bacci ya ɗan kwashe ta. Can cikin bacci Hamra ta ji ana knocking ƙofar ɗakinta. Zabura ta yi ta miƙe, sannan ta ajiye Alƙur'anin ta naɗe sallaya daga nan ta fito falon. Key ta murza ta buɗe. Lantana ce tsaye ta riƙe kunkumi tana girgiza. Ras Hamra ta ji cikin ranta. A tunaninta ta ga lokacin da ta ɗebi ruwan da jiya ta mata warning da taɓawa. Ajiyar zuciya ta sauke jin Lantana na faɗin, to maji daɗi, nan ba gidan daɗi ba ne, na san uwar ɗakin naki ta faɗa miki aikinki, don haka bismillah. Yadda ta yi maganar ya sa Hamra jin wani iri, hakan ya sa ta fara tunanin nemar wa kanta value. Kai tsaye ta ce, idan baki da abun faɗi, ni zan koma ciki. Kutumar! Ta lailayo ashar ta maka wa Hamra tare da janyo ta waje. In kin isa shegiya nake, wallahi sai kin fito. Yadda na shekara 6 ina bauta, wallahi kin zo ke za ki ɗaura, abinci za ki fito ki yi, ba zan yi ba. Ta faɗa da biyu tana shirin komawa. Ƙara jawo ta Lantana ta yi a karo na biyu. Hajjaju! Hajjaju! Ta ƙwalla da ƙarfi. Daga haka Hajjaju ta fito tana faɗin, haba Lantana, wai ke kan me yasa baki san mai kyau ba? Yanzu fi sabilillahi ina bacci kina kwaɗa min kira? A? Ta ɗan dakata yayin da ta ga me yake faruwa. Lantana, me nake gani? Me kuwa za ki gani? Me kike son gani da ya wuce wannan? Kar ki ga Hajjaju tana goya miki baya. Na rantse yanzu ki faɗa mata ta ɗaura abun karyawa. Ai ni ma ranar da na zo washe gari kuka tula min aiki. Ta idasa tana haki tare da jefawa Hamra kallon banza. Yanzu in na fahimce ki Lantana, rashin kunya za ki min? To jama'ar mu ta Jalingo, A nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.